Haba Malam Ɗayyabu. Haba Malam Ɗayyabu. Ya za ka kulle mun gida?
Gidanka ko gidana?
Gidanka ne, amma a halin yanzu ni nake iko da shi tunda ni ne a ciki.
A'a, yau wata 4 kenan da fita daga hannunka.
Haka ne, amma ai ka sani mun yi maganan nan.
To alƙawarin da muka yi da kai yau ya wuce yau sati guda ke. Don haka ina buƙatar gidana kawai.
Ka ga Malam Ɗayyabu, yarana suna ciki a kulle yanzu haka fa.
Yaranka su ba sa zuwa makaranta?
Suna zuwa mana, ai sun dawo ne, suna ciki. Yanzu dai ni ka buɗe min gidana kawai. Ka ji su ko? Yanzu ka tabbatar da magana ta gaskiya ne?
Malam baka sallame mu ba kuma ka ce zaka ba mu wani abu.
Ku ba kwa iya taimako ne?
Ai ba haka muka yi da kai ba tun farko, ai mun yi da kai zaka ba mu wani abu mun turo ka.
Kun ga 30 ce a hannuna. Ku zo karɓa.
Hawa malam, ya zaka ba mu naira 30 tun daga bakin kasuwa fa muka turo ka. Hawa da Allah.
To nawa za a ba ku tunda dai ku ba ku da kunya?
Ko ma nawa ne ka bayar, amma gaskiya ba 30 ba.
Kun ga gudan 200 zo ka karɓa.
Kaga a bashe, ka faɗa min da kanka yaushe zaka biya ni kuɗina. Domin idan ka sake karya mu alƙawari, to wallahi kotu ce za ta raba ni da kai. Ka nake sauraro, ka yi magana, ni na da abin da zan je in yi.
Maganar gaskiya Malam Ɗayyabu, idan zan sa ma rana takamaimai lokacin da zan baka kuɗin nan, to wallahi ƙarya nake.
Haka ne, gar da ka faɗa min gaskiya, bari kawai in wuce kotun tribunal.
Malam Ɗayyabu, dan Allah, dan Annabi ka rufa min asiri. Wallahi a halin yanzu ta abinci kawai nake yi ni da 'ya'yana.
Wato saboda abincinka, ni za ka raba ni da abincina, a bashe kenan.
Malam Ɗayyabu, Malam Ɗayyabu.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.